Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan aji inda muke ɗaukan ƙa'idojin rubutu ɗaya bayan ɗaya muna bayani a kansu tare da sanya misalansu cikin jimloli, wanda muka kira shi kuma ajin darussan ƙa'idojin rubutun Hausa. Mun yi bayanai masu yawa dangane da ƙa'idojin raba rubutu. Bayan mun kammala kuma mun ɗauki ƙa'idojin haɗa rubutu, su ma muka tattauna dangane da su, muka ba da misalansu yadda hukunce-hukuncensu yake da misalansu a cikin jimloli. A yau kuma abin da za mu fara yi shine alamomin rubutu. Kenan bayan ƙa'idojin rubutu za mu shiga kan alamomin rubutu, wanda rukuni na uku ne a cikin ƙa'idojin rubutu. Alamomin rubutu. Menene alamomin rubutu? Alamomin rubutu wasu 'yan ɗigagga ne ko jaye-jaye ko jirge ko kuma wasu 'yan baka da ake yi a cikin rubutu. Ana yin su ne kuma domin gyara rubutu da daidaita tafiyarsa tare da nuna wurin da za a ja numfashi, da nuna wurin da za a tsaya, da nuna wurin da za a yi wasa da murya, da nuna wurin da za a yi ƙarin bayani, da nuna wurin da za a dakata da sauran abubuwa makamantan haka. Kenan a taƙaice alamomin rubutu suna da amfani, suna da muhimmanci masu yawa a cikin rubutu. Za mu kawo wasu daga cikin muhimmancin alamomin rubutu. Na farko daga cikin muhimmancin alamomin rubutu, yana taimakawa wajen nuna wurin da za a tsaya. Nuna wurin da za a tsaya. Nuna wurin da za a tsaya. Baya ga haka yana taimakawa wajen nuna wurin da za a ja numfashi. Don haka nuna wurin da za a ja numfashi. Waɗannan abubuwan da nake rubuta duka ba jimloli ba ne, saboda ba su da tsarin jimla na yankin suna da na yankin jawabi, ko kuma ba su cika ma'anar jimla ba na jerin kalmomi bisa ƙayyadadden tsari ɗauke da cikakkiyar ma'ana wajen isar da kammalallen saƙo. Don haka shi yasa za ku ga ba a ƙare su da aya, ba a ƙare su da aya, don haka ana barin su ne kawai a buɗe. Na farko kenan, yana nuna wurin da za a tsaya. Misali, idan an kai ƙarshen jumla za a saka aya, don haka ya nuna wurin da za a tsaya kenan. Idan kuma waƙafi aka saka, ya yi nuni ne ga wurin da za a ja numfashi, ko waƙafi mai ruwa za a ja numfashi kafin a ci gaba da kawo jumla ɗin. Na uku, yana nuna nau'in jumla. Yana nuna nau'in jumla. Wannan kuma kun ga jimla ce cikakkiya. Wannan ma idan aka fara ta da yana yana za a saka aya. A waɗannan biyun da a ce na fara su da yana nuna, yana nuna, su ma sun zama cikakkun jimloli. Amma me wannan da na fara yana nuna nau'in jumla ta ya zama cikakkiyar jumla kenan, sai aka sa aya. Waɗannan ma za mu saka musu. Yayin da muke alamomin rubutu, duk waɗanda suka bibiye mu a darussanmu na haɗa rubutu da rabawa, za ku riƙa ganin dokokin muna amfani da su. Da haka duk inda muka raba ko muka haɗa, daman kun riga da kun san me yasa muka raba ko muka haɗa, tunda mun tattauna su a ƙarƙashin dokokin haɗa rubutu ko kuma raba rubutu. Don haka yana nuna, yana nuna. Yanzu da muka sa yana nuna, waɗannan sun zama cikakkun jimloli. Baya ga nau'in jumla, wani irin ta yaya yake nuna nau'in jumla? Ƙa'idojin rubutu suna nuna nau'in jumla ne saboda idan aka sa su za a gane shin jimlar tambaya ce, shin jimlar bayani ne, a'a ko shin jimla motsin rai ce. Yanzu nan da aka ce yana nuna nau'in jumla, da a ce alamar tambaya muka sa, wannan duka gabatarwa ne, za mu zo mu bayanin su a cikin insha Allahu. Yana nuna nau'in jumla, da alamar motsi rai aka sa, da da ƙarfi za a faɗi wannan jimlar. Da kuma alamar tambaya aka sa, da tambaya za a yi. Yana nuna nau'in jumla ko shin yana nuna nau'in jumla? Kun ga da tambaya za a yi. Amma da aka saka aya sai ya zamana an san wane nau'in jumla ne. Wace nau'in jumla ce? Ita ce jimlar bayani, don haka ta ƙare da aya. Baya ga wannan, amfaninsa na huɗu shine ana amfani da shi wajen ƙarin bayani.
Ana amfani da ƙa'idojin rubutu wajen ƙarin bayani. Ƙarin bayani. Akwai ƙa'idojin rubutun da ake amfani da su domin yin ƙarin bayani. Misali, ana magana sai aka ce Audu, a cikin baka sai aka ce yaron da ya zo jiya. Kun ga ƙarin bayani aka yi. Ko kuma aka ce nau'in da na fi so, ana jimla sai aka ce nau'in da na fi so ko launin da na fi so, sai aka sa kore. Sannan sai aka ci gaba da rubutu. To kun ga wannan koren ƙarin bayani ne, kuma an yi amfani ne da baka biyu domin a saka ƙarin bayanin nan a ciki. Kenan ƙa'idar rubutu yana taimakawa wajen samar da yadda za a saka ƙarin bayani. Waɗannan wasu ne daga cikin amfanin ƙa'idojin rubutu kawai, alamomin rubutu kawai, amma suna nan da yawa. Misali, yana tsaftace rubutu, yana taimakawa wajen tsaftace rubutu, yana taimakawa wajen sauƙaƙa karatu, sauƙaƙa karatu da sauransu. Kenan a taƙaice duka waɗannan da na lissafo da ma wasunsu waɗanda ba a lissafo su a nan ba, duka amfani ne na alamomin rubutu. A farko mun ce alamomin rubutu shine duka waɗannan 'yan ɗigagga da ake yi. Misali, ɗigagga sun haɗa da wannan ɗigo ne, sannan idan za a yi ruwa biyu shi ma ɗigo ake yi da sauransu. Idan za a yi alamar motsin rai shi ma akwai ɗigo a ƙasa. Sannan muka ce da wasu 'yan jaye-jaye, saboda akwai jaye-jaye. Idan aka ce karan ɗori, ai ja aka yi. Idan aka ce waƙafi, shi ma ja aka yi. Idan za a yi waƙafi mai ruwa, shi ma akwai ɗigo, sannan akwai ja. Duk za mu zo mu tattauna su. Wannan gabatarwa ce kawai. Sannan idan za a yi jirge, muka ce da 'yan jirge-jirge. Sannan me muka ce da 'yan baka-baka, ana yin baka. Duka dai a cikin ƙa'idojin rubutu ne, wanda kuma me sun ana amfani da su domin daidaita rubutu. Sai muka kawo daga cikin amfaninsu, muka ce ƙa'idar rubutu yana nuna wurin da za a tsaya. Misali, wurin da za a tsaya idan aya ne ko waƙafi, aya ce, ko kuma idan alamar motsin rai ne, ko kuma idan alamar tambaya ce. Yana nuna kuma wurin da za a ja numfashi, wurin da za a ja numfashi idan misali waƙafi ne ko waƙafi mai ruwa ne a wasu nau'in jumloli. Kuma yana nuna nau'in jumla, wanda idan aka sa alamar tambaya ta nuna jimlar tambaya ce, idan aka sa aya a nuna jimla ce ta bayani, idan an sa alamar motsin rai a nuna jimla ce ta motsin rai. Sannan ko bayan nuna waɗannan nau'ukan jumla ɗin, yana nuna wace irin nau'in jimla ce a cikin rukunin nahawu, sassauƙar jimla ce ko haɗaɗɗa da sauransu. Yana taimakawa saboda akwai nau'ukan jimlolin da ake amfani da ruwa biyu a rubuta jimloli guda biyu. Misali, ina son yin karatu amma ba na samun kuɗin zuwa makaranta. Ai ina son yin karatu da ba na samun kuɗin zuwa makaranta, kowace jimla ce mai zaman kanta. Amma a maimakon a sa su a jimloli guda biyu, sai aka yi amfani da waƙafi mai ruwa, sai aka jera su suka zama jimla guda ɗaya, amma kuma doguwar jimla. Kun ga kenan an nuna wani nau'in jimla ne ta amfani da wannan waƙafi mai ruwa. Baya ga haka sai muka ce yana taimakawa wajen ana amfani da shi ƙa'idojin rubutu wajen ƙarin bayani. Ƙarin bayani kamar idan aka saka a cikin baka biyu. Haka idan aka saka jirge, shi ma ana amfani da jirge wajen ƙarin bayani domin za a nuna kalmar nan da kalmar nan duka abu ɗaya suke nufi. Misali, ya je wurin baba, sai a sa mahaifi, mahaifinsa, ko ya je wurin babansa mahaifinsa. Kenan yana nuna wannan kalmar daidai take da wannan kalmar. Kun ga an yi amfani da jirge wajen ƙarin bayani na nuna cewa wannan kalmar daidai take da wannan kalmar.
Ba ga haka yana tsaftace rubutu, ba a kawo rubutu ratatatata kawai a jere, ana saka musu alamomin da suka dace a wurin da suka dace domin rubutun ya zama mai tsafta. Sai aka ce yana sauƙaƙa karatu, kuma yana sauƙaƙa karatu ne saboda idan babu waɗannan alamomin rubutu kamar yadda suke, to za a sha wahalan karatu. Ku kwatanta a ranku cewa an kawo sakin layi guda amma kuma duka a matsayin jimla ɗaya, kun ga wahalar da za a sha. Idan kuna karance-karance na abin da ya shafi ɓangaren shari'a, law, a tsarin rubutunsu za ku ga akwai wuraren da ake rubuta shafi guda ko kusan shafi guda ba tare da aya ko guda ɗaya ba. Duk da haka amma ana amfani da sauran alamomin rubutu irin su baka biyu ɗin da irin su waƙafi da sauransu. To ko shi yana da wahala, ga masu fassara sun san me nake nufi, yana da wahala saboda za a ɗauko shi ne a matsayin jumla guda ɗaya, sai dai a yi amfani da waƙafi kawai saboda haka yake a tsarin rubutun dokan nan. Idan haka mai fassara idan ya zo za ku ga ya sha wahala sosai kafin ya tike a ƙarshen jimlar nan, kuma ana so lalle ya kasance jimla guda ɗaya saboda haka doka take buƙata. So don haka waɗannan suna daga cikin amfanin alamomin rubutun Hausa. Don haka kenan ga duk wani ɗalibi ko manazarci wanda yake rubutu cikin harshen Hausa, yana da matuƙar amfani ya san waɗannan alamomin rubutun sannan ya iya amfani da su. Za mu taƙaita da wannan gabatarwa. Insha Allahu a darasin da za mu ɗora za mu fara ɗaukan alamomin rubutun nan ɗaya bayan ɗaya domin mu yi bayani akan kowanne. Da fatan ana jin daɗin kasancewa da mu, kuma muna roƙon a ƙarfafawa wannan kafa ta hanyar yin subscribing a kafar tare da yin liking ɗin abubuwan da muke ɗorawa da kuma yin tsokaci wato comment. Mun gode.
Ya rufe ƙofa ko ta ina. Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina. Da sunan Allah mai girma shi ke iko ko a ina, ka ƙara basira a ƙwaƙwalwa tawa da ke a cikin kaina, na tsaro zance rarara da babu kure ciki ko sauna, akan ta fasahar 'yan Hausa da ta rufe ƙofa ko ta ina. Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa.